Ya same ki kin shiga kicin kina girki. Wa zai zo ya samu ya faɗa? Ni fa zai zo ya samu faɗa halin ni kuma ban saki ba.
Amma Umma, duk wanda yake taimako yana tare da Allah.
To i mana wa'azi. Mu ba ma tare da Allah ko?
Ah, ni da ke muke zaune ba mu tare da Allah.
Zan je na same shi sai na mishi bayanin komai.
Kin ga, kar ki samu damuwa, kin ji? Komai mai wucewa ne.
Sunana Abdallah.
Wani direba, wani mai kulawa da ni a cikin gidan nan, ni fa ba buƙatar shi nake yi ba.
A'a. Kaga queen.
Daddy.
Queen, queen. Ya aka yi? She's lady queen.
Daddy kalau.
Haka da ce take na gaya miki lafiyar ta kalau ko da ke jan shiru. To lafiyar ta kalau. Ya aka ne?
Daddy ba komai kalau.
To haka da ke so ba ki ɗaukan magana ba ki wani kina zaune lafiya da kai na ma tuna kai. Kin san wannan maganar cinikin ta zauna. Kuma ke san Allah Ubangiji ya kawo za a samu alheri yau. Ni kuma ke kin san al'adar na ko tuntuni in dai na za a samu wani abu mai yawa to duk wanda ke tare da ni sai ya samu. Ani ne katangan gishiri. Wallahi duk yana sai an dan lafa amma nan na canza na sukari ne.
Kowa yake.
Daddy.
A tunda aka ke ba zan fara tambayan ki ba. Ke me kike so a cikin wannan abubuwa da na samu wanda zai faranta maki rai wanda kike so ko me kike gaya mun za a yi shi. Wallahi kowa ya za su yi shi. Ko me?
To, Daddy abin da nake so? Daddy abin da nake so kawai in kalle mu da ni da kai da Umma. Mun je kawai muna cin abinci a wuri ɗaya, Daddy shi kaɗai nake so.
Wannan yarinya har yanzu ba ta da wayo.
Eh kake ƙarga mun haka. Na ji wajen ta kyau.
To kawai a zauna da'ira a ci abinci shikenan abin da kike so?
Kina son haka? An miki. Abin da za a yi. Yin ma wanda za a je ya kamata a je a yanzu ne. A fita a je a ci abinci. Abin da ke zo kenan. Ta sa cokali ta san ke ma kin sa.
To sai ki tashi ki shirya, tashi ki ɗauko mayafinki sai mu tafi gaba ɗaya. Tunda ai yanzu zance ya wuce.
Mu sai na shiga ɗaki na kintsa, sai na shiga ɗaki na kintsa.
A bayan ka kintsa ɗin ka fito?
Allah su mun ko aba aba. Sai na shiga ɗaki.
To je kike fito, ni ina nan a nan dama na riga na gama kintsawa ta. Sun shiga sun zauna sun yi shiru.
Yaya ke kaɗai kina magana yaya.
To kun shiga kun zauna kun yi shiru ba tunda ba a ita ɗin ba.
Ai ba abin ke Binta maza ce ta zo.
Tunda ba ta.
Ce ta fito ta same mu muna ƙasa. Ke ni ba za ki ci kaza.
To ba dole in yi sauri ba.
Za ki ci kaza wani ba ke kika dafa ba. Ai na ga miki na yi niyya.
To me ya faru kuma? Na kira ka shi. Na kuma kira kuma na ji tashi kuma yanzu ya kashe waya. Ko dai wata ce take so ta shiga rayuwar Yaya Abdallah ne? Ko dai so yake ya canza ni? To wallahi ba zai yiwu ba. Ni kaɗai ce taka Yaya Abdallah, wallahi ni kaɗai ce. Kuma ko a ina za ka je ko me za ka yi, wallahi ina nan ina jiran ka, ba zan iya rabuwa da kai ba Yaya Abdallah. In Allah ya yarda kai nawa ne dai don Ubangiji Yaya Abdallah, ba zan rayu in babu kai ba in Allah ya yarda.
Ruma Sawu.
Na, ina wuni?
Me kike anan haka keke kaɗai lafiya galau? Kina ga duk sauran ɗalibai an shiga aji sai keke kaɗai?
Daman wai na kawo wannan ne in ba wa Abdallah kuma na ga baya.
To kawo a ajiye masa. Ke ki shiga aji kin ga kar a yi miki duka kuma ga lokacin rufe gate yayi.
To, to shikenan, na gode malam.
To madalla.
Good morning, you can sit down. So class, as I told you yesterday that today we are going to discuss on computer memory management. So yesterday, as I told you that computer memory was divided into two. So in our today's class, we are going to discuss further, and I will make sure that anyone amongst you understand everything clearly. The computer memory was divided into two, the RAM and secondly, the ROM. The RAM is the random access memory. What? Random access memory. So a random access memory is one type of computer memory that is volatile. When something is said to be volatile, that means it gets destroyed the moment it has been completed. When you turn on your computer, the computer generated all the required files before it starts up. And the moment you finish using your computer, all the file that has been stored in that random access memory will get destroyed until you turn it back again. That's why when some computers have issue, the computer will not show up on the screen because the random access memory is not working. I said that the memory is what? Volatile.
Lafiya lau.
Ya karɓa?
Bai zo, kin ga abincin nan tun ɗazu nake jiransa. Bai zo ba. Ko lafiya?
Rumaisa, kin ga zai zo ko mu je mu yi break ɗin.
Kin ga ɗan halak ba bai barka lafiya lafiya lau.
Assalamu alaikum. Sanawa.
Bai min magana ba. Bai min magana ba fa.
Ɗau plus ɗin abincin mu zo shi.
Ku taho kuma.
Yaya Abdallah, tun ɗazu muke ta faman dubin ka ba mu ganka ba har hankalinmu ya tashi.
Ana. Ya haƙuri. Na je neman aiki ne shi yasa.
A haba dai yana da kyau.
Da gaske.
Ya Abdallah, don Allah don Annabi ya Abdallah ka yi haƙuri akan abin da ya faru a jiya. Don Allah ka yi haƙuri, ka ji? Don Allah. Yaya Abdallah, babban burina na rayuwa shine wanda nake fatan Allah ya cika mini. In ga na zan babban likita ina taimakon al'umma.
Na rage miki.
To shi.
Yaya Abdallah sai an jima.
Sannu. In tambaye ki mana.
Ina jin ka ya Abdallah.
Wai ke me yake burin zama nan gaba in kin gama karatu?
Yaya Abdallah, babban burina na rayuwa shine wanda nake fatan Allah ya cika mini. In ga na zan babban likita ina taimakon al'umma.
Likita?
Eh.
Gaskiya ne. Ba ni da wani burin da ya wuce. Ina son ina ƙaunar likitoci a rayuwata. Duk duniya ina ƙaunar su, suna burge ni.
Don Allah.
Allah ya cika miki burin ki.
Amin amin ya Abdallah, na gode.
Ni ma na gode. Ni ma nan wai ina ɗan gyare-gyare ne nan.
To ya Abdallah, sannu.
Ke, zo nan. Zo nan. Me kawai dan na ce zo nan kike zumbura baki? Tun ma baki ji saƙon ba. To umarni ne wannan, saƙo ne daga mahaifi. Yanzu ya turo wannan abokin nashi. Ya ce in gaya miki. Kin san dama akwai wannan tafiyar kujeru guda biyu dama suna nan za mu tafi umara. To saboda haka ya ce ba za a tafi a barki ba. Da ke za mu wuce. Shi yasa ya ce in gaya miki da wuri kafin ma ya dawo gidan ke kin san da tafiyar. Kina ji na?
To umma, magana karatu na.
Ba na son in ji wata magana, ni ba ni za ki gaya ba, ni ma saƙo aka bani. Aka ce in gaya miki sai ki jira idan ya dawo sai ki gaya mai wannan labarin. Kin ji ko? Saboda ke kunnen ki baya jin magana. Sai ki bari in ya dawo sai ki ce mai amma karatun ki kuma fa sai ya san yadda zai yi da ke da karatun naki. Ni dai na gaya miki saƙo, ruwanki ne ki ɗauka, ruwanki ne kake ɗauka, kin ji dai.
A'a, Ruma Sa'u. Ya na ganki cikin wani yanayi haka, me ke damuwa?
Kina ji fa wai Umma yanzu take gaya min wai za mu tafi Saudiya ni da su Abba. Gobe wai za mu wuce.
To, in banda abinki Ruma Sa'u, me a ciki dan za ku tafi Saudiya? Ai abun farin ciki ne.
Kin ga fa yanzu in muka tafi ba wata kulawa da zan kuma samu a wurinsu. Ba zan ƙara samun kulawa ba. Daman da ke ne nake samun kulawa a gidan nan, amma bayan ki nan ba na samun wata kulawa. Kin ga da ke za mu tafi ni babu abin da zan je, amma ba da ke za mu tafi ba. In suka tafi suka fita sabgogi su ba kallon su ba zan ƙara bi ba ma. Bari a ce na samu wata kulawa.
Allah sarki Ruma Sa'u, ki haƙuri. Wata rana sai labari. Kin ji Ruma Sa'u? Iyayenki ne. Ki musu biyayya duk abin da suka ce ki yi ki bi su ki tafi. Ina shan gaya miki haka. Ki haƙuri. Haba, ki ɗan saki ran mana. Ina shan gaya miki duk abin da suka ce miki ki yi ki yi. Haka ne za ki ga albarka. Kin ji Ruma Sa'u?
Ba komai ya wuce, na gode.
Na gode. Kin ji Ruma Sa'u?